Ta Mai Gari, littafi na huɗu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ta Mai Gari, littafi na huɗu. Yayin da a littafi na uku muka dakata daidai inda Oke ta faɗa tare da miƙewa ɗakin ta ɗayan ta kai ta inda ta ce ta zauna a kawo mata abinci. A'a, ai ni gidan nan na fi ƙarfin a kawo min, ki ce dai kawai in tashi in ɗibar wa kaina, kawai in hidimta ma kaina, kada ki zo in ga laifinki. Kin san Hausawa sun ce mu dangin miji ba a iya mana. Kallon ta Sajida ta yi tare da nazarin yarinyar nan, wannan yarinyar fitananniya ce ta ƙarshe, amma zan yi maganin ta, ta faɗa a ranta. To wai kun ji za ta yi maganin ta ko za ta iya? Oho, ni dai na ce ba iyawa za ta yi ba, kawai cika baki ne. Saboda haka na ce muku labarin mu tafi kawai tare suke ba tare da ɓata lokaci ba a baya kenan. To gashi mun zo kuma a taren suke. Kamun nan zan yi ƙoƙari na ga na yi wani godiya na musamman wanda na gaza yi, kuma insha Allah yanzu zan isar da shi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara girma, ya ƙara haske a cikin zuriya. Allah ya ƙara shiryar da ‘ya'ya. Allah kuma ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode sosai da wannan kyautatawa. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci. Allah ne kawai zai biya. Domin duk mutumin da aka taimaka ma a lokacin da yake neman taimako, to wannan ba ƙaramin taimakawa ba ne na musamman. Saboda haka Maman Maryam, Allah ya ƙara arziki, na gode sosai, na ga sako. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama wurin na gaida mutane da yawa, amma ba sai na ambaci sunansu ba. Wanda sun san kansu mutanen Potiskum kuna da yawa. Na gaishe ku gaba ɗaya. Na sadaukar da wannan page ɗin, wato na huɗu, zuwa gare ku. Allah ya saka da alkhairi. To a ci gaba da labarin kamar haka. Miƙewa ta yi ta bi bayan Sajida wadda ke ganin ikon Allah, ganin da gaske take bin nata za ta yi yasa ta juyowa tare da faɗin, haba haba kanwar mu. Ai kya tsaya in yi ɗawainiya da ke ko iya na yau ne, ko a matsayin ki na bakuwa kamar yadda kika faɗa. Dakatawa Dije ta yi tare da faɗin, a'a matar yaya, ba wai fa wani dalili yasa na ce bari in nema wa kaina. Kawai dai dan ki sanya iya mutum sai Allah, kuma iya mutum sai Allah, kuma gashi na ga baki san da zuwa na ba, kada in sa ki wahala, ki je kawai ki kula da mijinki, dan na ga alamar ke yake jira, bakin ciki ya cika masa zuciya, ki je ki rarrashe shi. Kallon ta Sajida ta yi tare da faɗin, wani irin bakin ciki kuma? A'a, bakin ciki, bakin cikin zuwa na mana, shin wai bai baki labarin abin da ke tsakaninmu ba? Dam, gaban Sajida ya faɗi. Cikin ƙarfin hali ta ce, me tsakanin naku? A lallai da sauranku, tunda har yanzu bai faɗa miki ainihin sahihin abin da ya haɗa ni da shi ba. Zuciyar Sajida fa ta fara cikin kushewa jin yarinyar nan na ambata wai alaƙa tsakaninta da Habib. Shin me hakan ke nufi? Wace alaƙa ce kuma? To ko dai ya so yarinyar ne? Kai no, Habib da ke son babbar mace wadda ta iya tattalin irinta, me zai yi da wannan berar wadda in ba kayan fitina da jaraba ba, ba abin da ta gino a kai? Don haka cikin haɗe rai ta ce, ai ke ya kamata ki sanar da ni, ki sanar min da alaƙar da ke tsakaninku. Kallanta Dije ta yi ta naɗa zanci matar tun ɗazun ta karance ta akwai kishi, don haka sai ta kiyasta a ranta kawai in yi mata wani rashin kyautarwa, wallahi ta hakan za ta azabtar da ita. Ita ko Sajida haushin yarinyar ta tsinci kanta da ji, dan sai yanzu ma ta ga me dalilin ta na tsayawa ta biye mata, yarinyar da bata wuce sa'ar Kausar ba autarsu. Don haka sai ta sa kai da niyyar ficewa daga ɗakin. Muryar Dije tana ji tana faɗin, yawwa anti, je kiki ba shi haƙuri, ni ba wani daɗewa zan yi ba, zan koma gida, amma dan Allah a ɗan taimaka a ƙara yawan abincin gidan nan. Kar a yi la'akari da girman mutum, shi ci ba a nan yake ba. Kada ki ganni siririya, wallahi rainon ƙauye ce, don haka a taimaka kada a tauya ma ciki na haƙƙinsa. Kuma kada ki manta ki ce masa ya baki labarin zuwan su ƙauye las.
Ko ta kanta Sajida bata bi ba, ta sa kai ta fice. Ita ma ta fito. Sajida na ƙoƙarin shiga ɗakin ta, ta tsinkayo muryar da na faɗin, "Anti, ina ne madafa?" Kamar ya? Ashe ba matar yaya yar gayu ce, na manta wallahi. I mean kitchen. Nuni Sajida ta yi mata da hannu inda ta yi shigewarta ɗakin. Tana shiga ta ji ta kwashe da dariya tare da ƙarasa kicin ɗin. Ruwan tea kawai ta haɗa ta sha don duk jikinta ciwo yake har yanzu, musamman gurin da Nasir ya riƙe ta. A nan ta shanye shayin ta gama, ta koma masaukinta tare da buɗe jakarta. Ba kayan bacci a ciki, don haka ta kwanta abunta haka da kayan da Yusra, wato dogon rigar Yusra. Tana shiga ɗakin ta same shi gaban mirror yana fesa body spray a ɗan haɗe da rai. Ta ƙarasa ta karɓa ta shiga fesa masa, duk yana lura da yanayin ta, kasancewarta ta mace mai iya tattali da soyayya. Sajida ta waye ƙwarai, ta san hanyoyin mallakar miji cikin sauƙi, ba boka ba malam, ta san kissa kala kala. Hakan yasa ta mamaye zuciyar Habib, domin shi dama dan son rayuwa ne, kuma sai ya samu mata mai tarairayarsa. Duk yadda yake jin kai da miskilanci, to fa a gaban Sajida tamkar yaron goye yake, kuma yana iya jin zai iya yi mata komai a rayuwa. Don haka ko da ya ga yanayinta ya san akwai damuwa, damuwar kuma ba za ta wuce akan zuwan Dije ba, dan ya san Sajida akwai kishi. Don haka sai da ya bari sun gama shirin kwanciya kafin ya jawo ta jikinsa. Cikin salon tasa soyayyar ya shiga faɗin, "What's wrong with my princess?" Shiru ta yi kafin zuwa can ya ji ta ce, "Wace sahihiyar alaƙa yake tsakaninka da Khadija?" Cike da mamaki tambayar da ta yi mishi ya ce, "Kamar ya? Ban fahimta ba. Ina ga aikin fi kowa sanin matsayinta a gurin mu ko? Amma ai ita ta ce, amma ai ta ce in tambaye ka ainihin sahihin alaƙar da ke tsakaninku wai a ƙauye, shine nake son in ji ko akwai wata a ƙasa ne." Murmushi ya yi a zuciyarsa tare da faɗin, lallai yarinyar nan bala'i ce, ko in ce annoba ifiritu. Wato ta yi nazarin halar Sajida har ta yi nazarin har Sajida har ta zurmata ita kuma duk da girmanta da shekarunta ta kasa fahimta. Wannan akwai shegiyar yarinya. Wato so take yi ya bata labarin abin da ta yi musu a ƙauye, abin da ya bar shi a sirri, bayan baya fatan matarsa san abin kunyar da ya faru, shine take son fallaso shi. Ai wallahi gobe korarta zai yi gidan nasa, su je can su karata, tunda su sun saba wrestling da ita. Jin yayi shiru ne ya sa ta faɗin, "Kayi shiru baka bani amsa ba." "Oh baby, matsala wallahi. Kin ji na rantse miki wallahi babu wata alaka tsakaninmu in ba matsayinta na kanwa ba gare mu. Ke ni wallahi ban ma santa ba sai zuwan da muka yi, time ɗin da muka kawo ta Naje, muka dawo daga Najeriya. Daga nan tsohon nan ya haɗo mu da ita, shine silar zamanta a gidan. So ban da wannan alakar ban ga wata ba, amma ban san dalilin ta na tambayan na faɗa miki haka akan ki tambaye ni ba." "Ai dole in tambaya, ganin yadda ka yi mata ɗazu a gidan Nasir, kuma gashi yanzu ta dawo nan." Ya faɗa tare da ɗaura yatsan shi a saman lips ɗinta. "Haba baby, ya kike son maida ni baya ne? Me kike tunani? Namijin da ke da mace kamar ki shine zai iya hango wata? To ki sani wallahi in ana ciro zuciya, to ina iya ciro zuciya ta in miƙa miki. Kin ga yadda nake son ki kuwa? Ina ji da ke wallahi. Ni kowace mace kallon yan daudu nake musu, kuma ma in za ki haɗa ni da wata, ina laifi ma ki haɗa ni da ta ƙware, sai ki haɗa ni da hambirin hayaniya. Kalli yarinyar nan fa, wallahi kin cuce ni ma. Kin san yadda na tsani yarinyar nan ma kuwa? Wallahi saboda daɗi ya sa nake raga mata, kuma ba na son raini, shi yasa kika ga ban fiye shiga shirgin kowa ba, sai nake ga naki ke kaɗai, ke da Habib. Ki sa wa ranki ko a lahira ba zan miki kishiya ba, bare gidan duniya da sai na ga wadda ta yi min zan aura dai ko. To duk ba wadda ta yi min sai Fatimus, Zara'u, Sajida, Batula, Aliya, Kamila, Sharifa, Zakiya." Ai ya ci gaba da kawai ta katse shi ta hanyar manne jikin shi tare da nata, ta aika masa da rikitattun saƙonni tare da zura bakinta cikin nasa ta ƙarasa. Ya shiga maida mata martani, ita ko ta dage wajen ganin ta biya shi tukuicin kalamansa masu tsadar gaske a wajenta. Nan suka lula duniyar abin nan nan kawai ne kuma na abin can. Yayin da na ja musu ƙofa na fita, na ce asuba ta gari. Ana kiran sallar asuba a kunnen DJ. Ko da ta farka ta yi sallah, ta yi addu'o'inta kamar yadda ta saba, kafin daga baya ta miƙe ta afka kicin breakfast.
Mai rai da motsi ta haɗa, sannan ta jera saman dining kafin ta koma ɗaki wanda ta yi tare da shiryawa cikin uniform ɗinta, sannan ta fito saman dining ta nufa ta fara karyawa, amma ba ta jin alamar mutum a gidan. Sun shirya fitowa ba gashi har kusan ƙarfe bata ji alamar mutane sun shirya fitowa ba, gashi kuma har kusan ƙarfe 7:15. Sai da ta gama karyawa tsaf kafin ta miƙe ta nufi ɗakin da ta ga sun shiga jiya. Ƙwanƙwasawa ta shiga yi, ya aka yi ne, waye? Ta ji muryar Sajida na faɗi. Au, to baƙuwar gidan ce, na ga shiru ne, mai gidan bai fito ba, ya tafi masallaci, shine na ce bara in sanar muku ana shirin tada sallah, ya gaggauta koya musu ya gaggauta koya samu jami'i, don kin san sallah in rana ta fito ba kyau, gara a yi ta da duhun asuba. Buɗe ƙofar Sajida ta yi tare da kallon Dije jin abin da ta faɗa mata, wato dai so take yi ta ce ba sa tashin asuba kenan, shine ta faɗa a fakaice. Ganin ta cikin shirin makaranta ya sa ta faɗin, to ta sallah mun ji mun tashi, a bari mu gama kintsawa sai mu fito ko? A'a, in dan Dije anti ku koma bacci, ni dai kira min mai gidan a sallame ni in tafi, na ga zan makara. Gyaran murya yayi daga bayan Sajida, shirye yake tsaf cikin kayan suit ash color, sun yi masa kyau matuƙa. Cikin haɗe rai ya ce, lafiya nake jin hayaniya? Lafiya ƙalau yaya, dama zuwa ne in ce na shirya zan tafi school. To a dawo lafiya. To wa zai kai ni? Au, dama baki taho da mai kai ki ba. Yayi maganan ne yana mai fitowa a ɗakin Sajida. Ta biyo shi suka nufo waje inda suka bar Dije tsaye da sakin baki. Ganin da gaske fita za su yi, gashi dai bata ga ya karya ba. Oh, yanzu na gane, ta faɗa zuciyarta, wato ni aka ƙi yin abin kari a gidan don ni ha. Ta yi dariya kaɗan, ashe kuwa akwai kura, don wallahi ko da bala'i sai na ci na ƙoshi. Tana a sambatu ta har suka fice bata sani ba, sai da ta ji alamar rufe ƙofar kafin ta juya a hankali ta bi bayan su. Dare gurin motar sai nufa, yana zuwa ya buɗe mazaunin sai ya shiga inda ya bar murfin buɗe. Sajida ta tsaya riƙe da murfin suna maganar su ta masoya. Tana fitowa ko ta kansu bata bi ba, ta nufi faɗin Nasir ta shiga kwankwasawa. Nasir da suke tsaye su ma suna ban kwana da juna, ya ji ana buga ƙofa, ya yi saurin sakin Yusra ya nufi ƙofar yana faɗin sai mun dawo, don yana kyautata zaton Habib ne, don ya faɗa masa in zai wuce asibiti zai wuce da shi, don yana son ya ga likitan fata, don yadda kura ta yayyage shi a cewarsa. Yana buɗe ƙofa suka yi ido biyu da Dije, bai san lokacin da ya furta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Lafiya, me ya kawo ki da sassafen nan? Ganin yadda ya sa Dije kusan sakin fitsari dan dariya da ta gumtse. Yusra da tana da shiga ɗakin ta ji yayi wannan adda ya sa ta dawowa don ta ga me ya gani. Ai kuwa ita ma na ganin Dije ta ce, ya salan, me kuma kika manta? Ai da kin faɗa wa mami ta kira waya, ai sai a aika miki da shi. Ai ba daga gida nake ba, a nan na kwana. Cikin haɗa baki suka ce, a ina? A gidan ya Habib. Sauƙi ajiyar zuciya suka yi kusan a tare kafin Nasir ya ce, alhamdulillah, alhamdulillah, kanwar mu sarkin hankali, ai gara da kika kwana a can, ni yanzu ma kin ga Abuja za mu tafi ni da Yusra, don haka ba sai kin zo mana sallama ba, in za ki tafi ki gaishe su ma mai tsarabar ki insha Allah daban take in mun dawo. Yana faɗar haka ya juya ya koma, suka kullo ƙofa har da saki. Dariya Dije ta sa kafin ta gaji ta miƙe ta nufi inda Sabir suke, waɗanda duk abin da ke faruwa suna kallo, sai dai ba su san me suke faɗa ba. Sun dai ga komawar nasa da dariya da Dije take yi. Tana ƙarasawa bata ce ƙala ba, ta buɗe murfin baya ta shiga. Ta game kallon window gaba ɗaya cike da mamaki a fuskar kowannensu. Sajida ta buɗe baki za ta yi magana, ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga hannu kafin cikin haɗari ya juya ya ce, ke dan ubanki ba kya da hankali ne? Me na shiga motar mutane? Uban waye direban ki? Cikin maraice fuska ta ce, ka yi haƙuri yaya, wallahi da ma tsayuwar da muka yi da yawa Nasir ne ya ce in faɗa maka, wai daɗi ya ce ka ajiye ni a school, daga can zan wuce gida ma na fasa zaman. Jin ta ambaci tafiya ya sa Saji da saurin faɗin, ai kawai ba komai suwiti, ka ajiye ta ɗin, ina ga shi Nasir ɗin ya fasa fitar tunda kaga ya koma, watakil dan ya ga za a fita da jeri ɗinsa ce. Jin sarauniya ta yi magana ya sa shi faɗin oke kawai. Sallama suka yi inda ya fita daga gidan, bai ko bi ta kan Nasir ɗin ba.
Kasancewar ya san school ɗin tasu, direct can ya nufa da ita. Yana tsayawa ta buɗe ta fita tare da faɗin, "Sai na dawo yaya." "Ki dawo ina? Gidanka mana, ai ni na ga wuri."
Tana gama faɗar haka ta juya ta shiga makaranta ta bar shi da sakin baki, inda ya shiga faɗi a fili, "Wallahi ba zan yadda ki zauna min a gida ba, bari kawai in kira Daddy in ce masa ki koma can, kuma sai ya ce kai na san halin yarinyar nan, yanzu haka ba za ta koma ba, kawai faɗa min tai don in ji haushi saboda ta mayar da ni kare. Zan yi maganinta." Haka yayi ta tuƙi yana a sambatu shi kaɗai yana masifar ba gaira ba dalili har ya isa asibitin su. Yana zuwa ba jimawa ya fara aiki. Ita ko DJ tana shiga cikin makaranta, direct office ɗin principal ta wuce, ta sanar da shi daga yanzu a dinga biya ana ɗaukar ta da motar makaranta. Ta faɗa musu inda ta koma, da yake dama a cikin bill ɗin makarantar har da kuɗin transport suke haɗawa. Sai dai in ka so ka sa a kawo ɗanka, amma su ba ruwansu, shi yasa ko da DJ ta faɗa ba a samu matsala ba. Tana fitowa ta nufi class, nan suka haɗe da su Rufaida, aka shiga hira kafin malami ya shigo suka fara lesson. "Amarya kenan, kin ganki kuwa yadda kika canza, kin yi wani kyau da ke kamar wata Black American." Dariya Sajida ta yi kafin ta ce, "Ke Laila, wallahi ban da sharri, ba na son sharri, wallahi ba maganar sharri. Faɗa min me sirrin, me Habib yake baki haka?" "Kulawa da soyayya," ta faɗa tare da yin fari da ido. "Shegiya ƙawata, ko dai ta bar an sama mana baby ne?" "Baby fa kika ce, tun yanzu? Ai sai mun shekara kafin yi ciki. Ke yadda Habib yake dan son rayuwa, yanzu in na yi ciki ai sai a hankali, shi ma kanshi ya fi son mu dan huta ai ko." Tafawa suka yi tare da faɗin, "Ku sha sha'aninku, bed loss. Na so in ga Habib ranar aurenku, in ga bakin nan, sai gashi ina Malaysia na tsinkayi labarin bikin, gashi ba halin in dawo saboda wani uzuri. Haka ne kam, Allah bai nufa ba da ke za a yi. Yanzu gashi kin zo har gida, ai bari in tashi in sama miki abinci, ko me kike so?" Na ta tambaye ta tana ƙoƙarin miƙewa. "Komai ma, kin san ni bana da zaɓi, duk abin da kika dafa ina so." "Ok," ta faɗa tare da ƙoƙarin miƙewa ta shiga kicin. Da sallamarta ta shigo falon, inda ta iske Laila hakimce da remote tana canza tasha. Ba tare da ta juyo ba ta amsa sallamar, har sai da ta ji Dije na yi mata ina yini kafin ta maido da duban ta gun. Wani kallo ta bi Dijen da shi ta amsa gaisuwar a yatsa ne, ko ba a faɗa ba ta san wannan kanwar Habib ce, domin kuwa tana kallon ta ta hango kamar su, sai dai kawai ta fi shi haske don ita fara ce sosai. Tab tabbi, lallai akwai aiki, wato har an fara kawo yar leƙen asiri. Lallai Sajida ba ta da hankali, ita ina ita ina yadda da a kawo mata wata dangin miji. Ai ko kawowa za a yi gara a ce ta ɗauko a danginta, balle wannan yarinya da ganin idonta a idonta nan to akwai magana. Tun da Dije ta lura da kallon da matar ke binta da shi, ta ga kuma ta lura duniyar tunani, kawai sai ta ƙara wutar. Ta yi mai shigarta, ta yi shigewarta ɗakin da ta kwana jiya. Laila na tsaka da tunani Sajida ta fito, hannunta ɗauke da jollof ɗin makaroni da ya sha kayan vegetables da busasshen kifi, sai ƙamshi yake yi. Ƙarasowa ta yi kusa da ita, ta ja mata ɗan ƙaramin center table ɗin da ke gefen kujera, ta ajiye mata abinci tare da komawa ta ƙaro mata ruwa da lemu. Tana ajiyewa ta zauna, ita kuma Laila ta sauke goron numfashi tare da fara cin abinci. Sai da ta gama tsab kafin ta kalli Sajida ta ce, "Ƙawata, wani abu na gani a gidanki da ya ɗaga min hankali." Cikin razana Sajida ta ce, "Me kika gani?" "Wata yarinya na gani yanzu ta dawo, da alama kanwar mijinki ce. Na ga daga makaranta ta dawo. Sajida, ina tunanin ina iliminki da wayewarki suka tafi. Tun yaushe aka daina yayin yar zaman ɗaki? Wannan budurwa yarinya ai kawo ta kawai aka yi ta hana ku sakewa, in ba haka ba su dai ba ci suka rasa ba, ba sha ba, bare a ce sun takura ne suka kawo ta nan. Don haka wallahi ki san abun yi. Ke banda ma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ai da ba sai in ce ki kawo ta. Da sai in ce kawo ta ma aka yi ta gama gane miki sirri, ƙarshe ta aure miki miji." Ras gaban Sajida ya fara tare da nazari maganar Laila. Ganin yadda duk yanayinta ya fara canzawa ya sa Laila ƙara dogon sharhi. Ai kuwa nan Sajida ta faɗa mata tsakanin Habib da DJ da dangantakarsu. Ai kuwa nan Laila ta dinga kwararawa Sajida ruwan zuga tare da faɗi mata illar zama da dangin miji, da mijinki na babba sai a kawo ta nan a kai ta gidan Nasir mana.
Nan Sajida ta faɗa mata yadda suka ƙwace da su Nasir ɗin. Tab, iskancin banza, aljanun banza, aljanun wofi, mu za a gwada wa aljani? Ni da na yi gadon su 100 ba ɗaya. Akan kakata da ta mutu suka dawo kaina, dan dama tun tana da rai mun fi da ita, mun fi kusa da ita, shi yasa ko da ta mutu suka ce ni suke so. Wallahi duk ƙaryar rashin mutunci take, yarinya ƙarama ki ce wai tana da aljanu. Ganin yadda Laila ta dage tana ta zazzaga masifa ne yasa Sajida ta fara lallaminta, domin da alama akwai aljanu fa a nan, don yadda ta fara daga murya. Ita ko Dije tun da ta shiga ɗaki ta yi wanka ta canza kaya ta nufo falon domin nema wa kanta abin da za ta ɗuma hanjinta da shi ta saita. Sai ta tsinkayo muryar da Laila ke yi, sai da ta gama ji tsaf har ta kai lokacin da Sajida ke rarrashinta, babu wanda ya lura da fitowarta. Dare kicin ta nufa, tana shiga ta shiga gyara duk wani abu da Sajida ta bata tare da ɗora nata girkin. Kasancewar kicin ɗin rufe yake, hakan yasa ba su ji ƙamshin girkin ba, bare kuma girkin nan mugaye ne. Don dama ɗirka ɗirkan kuloli da ta gani ta ɗauka ta juye a ciki, shinkafa ce fara sai miyan da ta yi lekowa ta yi falon inda ta gansu. Laila har yanzu tana ma Sajida famfo, tana ƙara labarta mata abun da ta ɗauko abinci cikin sanda ta ajiye saman dining ɗin kafin ta koma kicin ɗin ta gyara shi fes kamar ba a yi amfani da shi ba, kafin ta kuma laɓawa ta shige ɗakinta tare da mayar da uniform ɗinta. Sannan ta fito ta rarrafe ta zagayo bayan kujera ta laɓe. Jin kamar ƙofa ta yi motsi ya sa su saurin waigawa. Sajida da zuciya take kusa, don sai yanzu ma ta tuna da yarinyar cewa ta yi gida za ta tafi. To uban me ya dawo da ita? Bari ta tashi ta ci uwarta kawai, in ya so ta kaɗa ta ko ma gidan su Nasir ɗin ne, su je can su ƙara ci gayyar rashin mutuncinsu da rashin hankalinsu can, in ma kashe su aljanun za su yi su kashe su. Sai ma nan ta miƙe, Laila ta dafa mata baya suka nufi ɗakin. Suna zuwa suka tura ƙofa, ga mamakin su ba kowa. Tulin Sajida ta nufa ta shiga faɗin, "Ke Khadija, Khadija!" Jin shiru ya sa ta tura ƙofa ta leƙa, ba kowa. Cike da mamaki ta juya ta dubi Laila ta ce, "Ki ga ki ce mun ta dawo kuma." "Ban gane na ce miki ta dawo ba." "To ƙarya zan yi miki ne ko me?" Ta faɗa cikin haɗin rai. "To kuma gashi bata nan, duk na san mun yi magana da Habib da safe cewa gida za ta wuce. To ni dai na ga yarinya ta shigo kuma da uniform fara ce siririya ko tabbas ita ce, amma ai muna falo, ko dai kafin in fito ta fice ta ba baki lura ba?" "Wallahi ba wani fita da ta yi, dan tana shigowa kina fitowa, sai dai in wani sabon salon munafurcin ne, dan na ga ƙannen miji kin ga irin abin da nake faɗa miki ba." Nan fa suka shiga neman DJ, gani suke sun leƙa nan sun leƙa can ba su ganta ba, yasa Sajida fara zargin ko dai aljanun Laila ne suka faɗa mata ƙarya. Gashi ba damar ta ce a'a, ta san halin Laila, yanzu sai su hau sama su ɓata. Ganin ba su ganta ba, duka cike da mamaki suka fito suna tunanin ina ta shiga. Ita ko Dije tun shigar su ɗakin ta miƙe ta koma kicin, nan ta hau Safa da Marwa na shirya kaya a saman dining. Duk wani ruwa da kalar lemu sai da ta haɗa a gurin, ya cika tab da kayan ciye-ciye kafin ta yi saurin fitarwa zuwa ƙofar falo. Bayan ta zo ne ta yi tsaye tana jiran su su fito, tana daga tsaye ta ji alamar sun dawo falon, don haka ta turo ƙofar ta shigo da sallamata tare da nuna alamun gajiya tare da ita. Kallonta suka shiga yi, musamman Laila da ta ga yadda ta shigo din. Ita ko Sajida ta shiga ƙarya ta maganar Laila, don duk wanda ya ga Dije a wannan lokacin ya san dawowarta kenan. Ba su gama tunani suka ji Dije ta buga tsalle tare da faɗin, "Ye!" Dan duk yaushe kuka karaso bayan sai da na ce ku bari mu taho tare, ashe kun sato hanya kun taho. La, ashe akuyatu ta fanshe ni dan ta yi muku girki ko? Dukkan su juyawa suka yi suka kalli inda take magana. Ganin gima-giman kuloli ga dining cike da kaya ya sa Sajida sakin ƙara tare da nufar bayan kujera don ta ɓoya. Ita ma Laila ta mara mata baya. Habib ne ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa, inda yana shigowa ya ga Dije tsaye na faɗin, "Anti Laila, taso ga taso don Allah ga kutun gayya Wannan aljanin da ke sake yawan munafurci yana son ku gaisa. Da ƙyar ya mayar da ƙofar ya rufe, inda ya saki baki yana kallon Sajida da ta leƙo kai ciki na karkarwa, jikinta na karkarwa tana leƙawa. Ganin hakan da yayi ya sa shi fahimtar yarinyar nan ce yanzu haka ta yi musu wani abun, don ya san iskancinta. Ai kuwa yau sai ta ci ubanta, daga yau ba za ta ƙara ba. Nufar ta yayi gadan-gadan da niyyar tafkarta ya naɗe ta, kawai sai gani yayi ta yi gurin dining tana faɗin, "Kada ki damu Garwanatu, ai kowa zai ci abincin nan, waye isa ya girki, waye isa a saki girki duk su ci, duk kayan gidan nan kowa sai ya ce. A'a, kada ku damu, ba sai kun kawo naku ba, ku bari ku bar mu da kalar namu kawai." Kut Habib ya haɗiye wani yawo, don sai yanzu ya kai dubansa ga saman dining ɗinsu, wadda ya ga ɗirka ɗirkan kuloli ga kuma kayan ciye-ciye nan tab. Ya kai dubansa ya kai ga Sajida, wadda zuwa yanzu banda rawa ba abin da jikinta ke yi. Cikin raɗa ya shiga tambayar ta abin da ya faru. Hankali a hankali a hankali kamar mai raɗa ta faɗa mishi duk abin da ta sani da yadda Laila ta faɗa mata dawowar Dije da kuma yadda ta duba ba su ganta ba. Jin muryar Dije suka yi na faɗin, "A'a, ai ba sai kun ɗauko su ba, dukkan su zan zo yanzu, za su zo, za su taho mu ci gaba ɗaya, ai kada ku damu." Dukkan su na jin haka suka juya da niyyar kwasa da gudu, amma me kafin su kai ga fita suna rige da gwara kawuna. Dije ta yi taraf ta riƙe Habib, wani ihu ya saki, don in ba ku manta ba na faɗa muku Habib akwai tsoro, domin Habib ya fi ƙanin shi tsoro sosai. Dariya Dije take yi iyayinta, ta kuma riƙe Habib wanda ya kama ihu iyayensa tare da karanta Ayatul Kursu a fili. Nasir da Yusra ne suka fito daga fat ɗinsu, jin ihun Nasir, ganin Laila da Sajida sun rungume juna suna rawar ɗari a bakin falo ya sa su ƙara sawa tare da tambayar su lafiya. Duk sun kasa magana, inda Nasir ya yi ta maza shi da Musa mai gadi da shi ma ya ƙaraso yanzu. Jin ihun mai gadin suna shiga suka ga Dije zaune dirshan a gaban Habib, ta riƙe masa maka makan tana dariya har da ƙwalla. Shi ko ya buɗe baki yana ihu da addu'o'i. Nasir ya san kwanan zancen, don haka ya kasa ƙarasawa, sai Musa ne ya ƙaraso. Ko da ya isa nan ya tsuguna ya fara bawa Dije haƙuri, domin ya san wannan aikin na jinni ne. Kallonsa ta ce, "Ni ce dai Dijen da ka sani, ga dai aljanun can akan dining suna walima." Kallon gurin duk suka yi suka ga abin da ke kai, kowa ya fara zufa yana neman hanyar ficewa. Habib na jin muryar Musa ya shiga magiya yana cewa ya sake shi. "Zan sake ka, amma su ɗan dukununu sun ce yau sai mun taya su murnan zagayowar haihuwar ɗan autansu, don haka dole kowa na gidan nan ya zo ya ci abincin nan." Nan aka shiga kallon kallo, su kuwa matan suna waje. Tuni suka shiga ɓangaren Yusra suka kulle, inda Sajida ta dubi Laila ta ce, "Kin gani ko? Gashi nan har da irin nan na gani, har da irin na kanki sun zo min gida. Ina zaman zamana gashi kin sa sun kawo min ziyara suna bin ki. Me yasa kika zo min bayan kin san ni duk lamarin iska tsoron shi nake yi?" Cikin kuka Laila ta ce, "Wallahi ni bana da aljanu, ki daina jamin jaraba, kada su ji su shafe ni. Ina ɗari na kan nakin ina suka yi? Ai sun bar ni tun da aka yayo min wani. Wallahi gida zan tafi, tun da abin har ya kai ga haka ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Ashe har uwar aljanu kika aje a gida." Dukkansu a tsorace suke suna ta kukan nadama wai. Su kuwa mazan na can, Dije fa ta ce sai kowa ya ci abinci nan kafin su dan duku nono su bar gidan. Jin in ba a ci ba za su tafi ba yasa Habib saurin amsawa, duk da za su ci din shi dai a sake shi, burin shi kenan. A gaba ta tasa su suka nufi dining, inda Musa jikinsa ke bala'in rawa, haka ma Nasir. Suna ƙarasa suka ja kujera da niyyar zama. Dije ce ta fi ƙarfi ta ce, "Ya Nasir, ya Nasir, ka jefar da tunguji, ba ruwana." Da sauri ya ja da baya tare da ƙwalla ƙara da Habib yake ƙoƙarin zama ya ji yayi, ta ce shikenan ya zauna akan iya tsibbanatu. Gara ya yi tare da zamewa ƙasa. Ƙara ya yi tare da zamewa ƙasa, ji kake yi kwal.
Ya kwale da gefen tebul ɗin da ya ƙugunsa ya buga, ya yi wani ƙara mai sauti. Wata azaba ya ji, amma ba halin yin ihu zuwa yanzu, don duk a ruɗe yake ganin yanayin duk suke ciki yasa Dije cewa, "La sannunku, kun gafa yanzu sun fara fushi, gara ku tashi a gaggauta walimar nan su kama gaban su. Kaga dan duku nono, ku yi haƙuri ku ɗebo naku kujerun ku ba su wannan su zauna," ta faɗa tare da ƙara gyara zaman kujerun gurin. Cikinsu duk wanda ka kalli fuskar sa ka san kaɗan yake jira a ce ar ya arta, don haka cikin himma suka fara ƙoƙarin zama a ɗan ɗosane. Ita ma Dijan zama ta yi ta kame guri ɗaya tare da faɗin, "To ku zuzzuba mana arnatu arwanatu." Suka yi ido biyu suka yi suna ta raba idanuwa jin ta ambaci zuba abinci, kowanne yana kisisima yadda zai kwashi wannan girkin na aljanu. Ita ko Dije ta kame tana kallon kowa a ranta, banda dariya ba abin da take. Can kuma sai ta miƙe zumbur kamar wadda ta tuna wani abun. Su ma miƙewa suka yi, don su yanzu duk wani motsin yarinyar tsoro yake basu. Ganin duk sun miƙe ne su ma ya sa ta faɗin, "Ina kuma za ku je?" "Binki za mu yi," cewar Nasir da ƙyar. "Ai ni ma ba tafiya zan yi ba, zan je ne na kirawo matan ku su zo su taya a Tares murna su ma." "Yau alhamdulillah, idan Allah ki kira wasu ɗin," cewar Habib da ya zuwa yanzu ya ɗora laifin faruwar komai akan Sajida, don a bayanin da ta masa ya fuskanci baƙuwar ce silar komai. To koma menene, dole su ma su zo su zauna a yi da su. Duk komawa suka yi suka zauna, inda ita kuma ta sa kai ta fice a falon ta nufi fat ɗin su Yusra don ta san suna can. Tana fita Nasir ya kalli Habib cikin maraice fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Bros, ni fa wallahi lamarin yarinyar nan tsoro yake bani. Wannan wace irin masifa ce? Tun da muka fara ganin yarinyar nan ba mu taɓa wanyewa lafiya ba. Wannan ai ita ce da tauraruwa mai wutsiya." Gani yayi Habib da Musa na ta mishi alama da yayi shiru, sai daga baya ya fahimci me suke nufi. Ganin Musa na yi masa nuni da saman hannu akan dining ya sa da sauri ya kama bakinsa kamar ƙaramin yaro suka shiga raba ido. Tana zuwa faɗin ta shiga kwankwasawa. Laila da Sajida da suke jiran tsammanin warabbuka suka jira, suka yi saurin nufo ƙofar don sun san yanzu yanzu zuwa komai ya komai yanzu kan zuwan komai ya kammala. Barin ma Laila da ta matsu ta bar gidan, don ita Yusra ta shiga daga cikin ta kulle kanta ta shiga kiran wayar mami, amma ba ta ɗagawa. Da sauri Sajida ta buɗe ƙofar ba tare da tambayar waye ba, ai kuwa suka yi ido biyu da DJ, da gudu ta nufi ciki inda suka fara rige-rigen tserewa ita da Laila. Amma DJ ta shigo tana faɗin, "Me haka anti?" Jin ta ce anti kuma cikin murya ya ɗan sa Sajida tsayawa, amma ita kam Laila ta yi bayan kujera tana rarraba idanuwa don ta samu hanyar ficewa. Jiki na rawa Sajida ta tattaro ƙarfin halin da ya rage mata ta ce, "Yaya aka yi ne? Ina su Habib?" Kallon ta Dije ta yi kafin ta ce, "Ban gane ina su ya Habib ba." "Ga su can a fat ɗinki, ya yi baƙi ya ce in faɗa miki wai in kin gama gudun tsoron ki zo ku gaisa." Ƙuri ta yi tana kallon Dije, jin cewa har Habib ya ce ta zo ya sa ta yin tunanin komai ya zama normal. Ba mamaki malamai aka kirawo, ai ga a yi wa gidan addu'a gaba ɗaya, da alama komai ya lafa, don ta ga yarinyar nan ta warware. Don haka cikin ɗan ƙarfin hali ta matse ta ce, "To je ki, ina zuwa." Oke, ta faɗa tare da faɗin, "Ina anti Yusra? Ita ma ya kamata ta je a gaisa da ita, don baƙin daga familin ɗinmu ne na ƙauye." "To bari na kira ta, tana ciki," cewar Sajida da ta juya ta nufi ɗakin da Yusra ta kulle tana zuwa. Tana zuwa ta shiga buga ƙofar. Yusra da ke can bayan gado manne da waya ta kankame jiki tana faman kiran wayar mami, wadda sai yanzu ta samu ta ɗauka. Tana ɗagawa ko Yusra ta shiga faɗin, "Please mami, ki zo ki taimake ni, wallahi jaraba da annoba kika kawo mana, ashe cikin kwana ɗaya da ta yi a cikin biyun da kika ce ta sa kowa ya san da zamanta. Mami, please, dan Allah, please and please, ki zo ki ɗauke ta ta koma gidan, ni na yafe mata duniya da lahira." Jin da mami ta yi Yusra na kuka ya sa ta faɗin, "Calm down mana Yusra, ki ci ubanta mana, ƙarfin ki tafi ko kuwa shi nasa ɗin tafi ƙarfin shi ne iye? Ba za ki gane ba ne mami, duk yadda na faɗa miki ni dai dan girman Allah ki zo ki ɗauke ta, wallahi ta ishe ni." "To amma ai na ji ta ce wa daɗin ku
Ku kuka ce ta zauna ta yi muku kwana 2, don haka ma na bar maganar dawowar tata. Wallahi mami, na rantse da Allah ba ni ba ce. Wal kinga ya isa, wai me yake faruwa ne kike kuka haka? Dukan ku take yi ko yankar naman jikin ku take yi? Wallahi mami, ni gara mata da ke ni da masifar da nake gani. Ni dai mami, dan Allah ki zo ki ɗauke ta dan Allah. Suna tsaka da magana ta tsinkayi bugun ƙofa, aiko ta fashe da kuka tare da faɗin, kin ji ta, kin ji ta ko mami, kin ji ta ko mami, dan Allah ki sauri ki zo. Jin haka da mami ta yi ya sa ta saurin kashe wayar, ta miƙe don ta sanar da daɗi su taho. Jin ta ki buɗewa ne ya sa ta Sajida yi mata magana, sai da ta ji muryar Sajida kafin ta buɗe, tana leko kai ta ce, ya ake ciki? Dan juyawa Sajida ta yi bayan ta ga Dije ba ta hango ta ba, ba ta hango ta, sannan ta sanar da Yusra saƙon da Dijen ta sanar mata. Tab, wallahi ba inda zani. Ai to ni ina ruwana, ki zaman ki, kin san dai ba mamaki malamai ne suka zo daga ƙauyensu, don ina ga sun san da zaman lalurar tata, ina ga shi yasa suka yi addu'o'i, mu ma garan mu je kar abun ya shafe mu. Bayan sun tafi, tun da abin har ya kai ga ana min girki da walima a gida, ai ni na fi kowa shiga uku. Sun ɗan jajjantawa kafin Yusra ta yadda ta fito da ƙyar. Laila ta fito a bayan kujera, suka bi bayan DJ kamar abin magani, amma ganin ko a jikinta ya sa su yadda da alamatsotsan sun sauka a zuwa yanzu. Ko da suka ƙarasa fat ɗin nan aka shiga kallon kallo, kowa ya kasa shiga, sai da DJ ta juyo ta kalle su ta ce, ya aka, ya kuka tsaya a hanya? Laila ce ta ce, a'a, ni daga nan ma wucewa zan yi. Ki miƙo min jakata da takalmi in kin shiga, Allah ya bada zaman lafiya. A'a wallahi baki isa ba, sai dai ki shiga ki ɗauka in kin matso. Wace matsuwa ne? Ai ba dole, a mota fa nake. Kin ga bari in tafi a haka na turo daga baya a karɓa min. DJ ce ta kalle ta tace, haba anti, ta yaya zaki shiga mota a haka ba takalmi? Me yayi zafi haka? Ai ni sai yanzu na tuna ma ashe ba da takalmi na zo ba, suna motar har jakar. Sakin baki Sani tana kallon Laila da duk ta birkice kamar ba ita ce ɗazu ke ruwan bala'i ba. Don haka cikin kuluwa ta ce, a'a, tsirara kika shigo gidan, ba takalmi ne kaɗai baki zo da shi ba, amma ai kar ki manta makullin motar naki na ciki ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar Laila a fili. Ba yadda ta iya, dole suka turo ƙofar suka shiga. Suna shiga suka hangi mazan tsaye kamar a ce ar su arta. Ita ko Dije tana shiga ta mai da ƙofar ta rufe tare da faɗin, sannan ku da zuwa, ku ƙarasa a yi walimar da ku, ku gaide ku kaɗai ake jira. Ku je, ku je. Nan fa guri ya hautsi ne za su sa ihu, ta ce, la anti, kada ku yi ihu, wallahi kuna yi za su shiga bakin ku ya ƙara girma. Nan fa jikin kowa ya hau maƙyarƙyata, kasancewa dining ɗin kujeru takwas ne. Nan ta jawa kowa ɗaya ya zauna, duk wadda ka kalla matsar ƙwalla yake yi. Inda duk suka dubi kayan da ke gurin, wanda suka kalli kwalbar carbon ɗin da ke gurin gaba ɗaya sai idanuwansu yake musu gizo-gizo, suke ganin kamar jini ne. Kun ji fa sharri. Buɗe kular ta yi ta leƙa ‘yar mitsitsiyar shinkafar da ke can ƙasan kular ta hango, don dama fa iya wadda za ta iya ci kawai ta dafa, jaraba ce ta sa ta zubawa cikin wannan kular. La amma ko ba ku kyauta ba. Ba ku kyauta ba ku yato. Ai ba ni kaɗai na ce muku ku rage mun ba. Su ma fa duk za su ce irin girkin ku. Amma shine kuka rage iya cikina, ta faɗa tare da ɗan hararar kujerar da ba kowa a kai. Jin ta ambaci an cinye abincin sai ita kaɗai aka rage wa yasa kowannensu hamdala a zuciyarsa. Juyowa ta yi ta kalle su ta ga duk sun kafe ta da ido. Dariya ta so ƙwace mata amma ta danne ta ce, to kun ga har sun gama cin abu nasu abincin. Kun yi jinkiri amma ai ga kayan drinks nan ku ci. Ni bari in ci wanda suka rage min ɗin. Nan ta shiga ƙoƙarin zuba shinkafar har ta gama ta fara ci, cikin su ba wanda ya motsa bare har ya ɗauki wani abun daga ciki. Shi kan Musa ji yake da samu dama da an ya fice komai ba mai sake ganin sa, tunda aikin gadin ma ba dole ba ne, saboda yana da ɗan abun yin sa. Ita kam DJ tana ta cin abinci tana a hankali, hankalinta kwance, su kuwa sai muzurai suke yi domin gaba ɗaya sun fita hayyacinsu.
Sai da ta gama ta sha ruwa kafin ta juyo ta kalle su ta ce, sun ce tun da ba ku cin irin wannan, bari su kawo muku irin nasu. Da sauri aka shiga rububin ɗaukar abinci, inda saboda tsabar sharri Habib da ya ɗauki apple, wai jin ta yi kamar goriba da ta bushe. Kawai dai don na aljanu ce. Kowa a gurin yana shan abu kamar magani kuma yana kuka. Ita ko DJ sai surutunta take yi ita kaɗai, hakan ke ƙara firgita su. Su kuwa suka shiga ‘yan matan hawaye kawai suke yi, babu mai dariya sai kuka. Sun mami na ƙarasuwa suka shiga danna hon. Jin shiru ba buɗe ba ya sa babu fitowa, baba ya fito, baba Habu fitowa ya buɗe gate ɗin da kan shi shigar da motar. Mami cikin tashin hankali ta buɗe murfin motar ta fito ita da Daɗi, wanda suka nufi faɗin da ba su san ko na waye a ciki ba. Suka shiga bugawa. Jin ana buga ƙofar da ƙarfi ga alamar magana yasa suna su ƙara ruɗewa, don duk a tunaninsu ko abincin da suke ci ne abubuwan suka gayyato wasu. Don haka suka ƙara kiɗimewa tare da ƙoƙarin tura duk abin da ke hannunsu baki. Dije ce ta miƙe ta nufi ƙofar, a ranta tana faɗin, wani mai tsautsayi ne kuma. Tana buɗe ƙofar ta ga su Daɗi, mami na ƙoƙarin ture ta ta shiga tana faɗin, suna ina, me kike yi musu? Jin muryar mami ya sa Yusra da su Nasir buɗe murya suka sa kuka. Kai, ni kan da yama nake ba da labarin nan ne. Ni fa yarinyan gaba ɗaya ma, ni ma fa anya ba ta samin tsaron ba ne. Don kuka lura fa gaba ɗaya na ni ma fa na zama wani week na yi.
Cikin ruɗewa da tashin hankali mami ke faɗin, ya sallan, me zan gani haka, me yake faruwa? Ta faɗa tare da ƙarasawa cikin falon ta nufi inda Yusra suke. Daɗi ne ya shigo shi ma, inda DJ na ganin sa ta shiga yi masa sannu da zuwa. Cikin nuna farin cikin ganin shi ta fara faɗin, oyoyo Daɗi, gwamma da kuka zo, wallahi kun zo a daidai, sai a yi tare da ku. Daɗi ne ya dubi sauran mutane ya ga yadda fuskokinsu suke, amma kuma ya ga DJ kalau da alamun farin ciki a tare da ita, ga kuma mami da ta azazzale shi cewar ba lafiya gidan yaran. Ya taso su taso su je, don haka ya juya ya kalli inda mami take tana tambayar Yusra da ke ta kuka mai ke faruwa. Tarab Dije ta yi ta ce, wallahi Daɗi ban san haka nake da farin jini ba sai yau. Kai wallahi na ga soyayya, ka san fa yau na cika shekara 17, tuni na ma manta, sai ɗazu na tuna, shine nake faɗa wa yaya, shine fa ya ce wai dole sai an yi ƙaramar walima. To shine fa aka ɗan haɗa kayan sha wai kafin su shirya bikin birthday ɗin. Wai shine fa anti Sir ta ce bata yadda ba a gidanta za a yi, bata yadda ba a gidanta za a shirya party ɗin. Shine ita ma anti Sajida ta ce a'a, sai dai a yi a nan. To shine fa ake ta rigima yanzu haka, ashe har kun samu labari. Duk kamewa suka yi jin abin da Dije ta kai kace baki tana faɗi, yayin da Yusra ta tsaye da kukanta don bata ga amfanin yin ya zuwa yanzu kutmelesi. Lallai ma yarinyar nan kashe za ta yi kawai. Ita ko ma mai jin abin da Dije ta ce ya ƙara ɓata ranta, wato ma har rigimar yaran ta ke yi don kawai su shirya ma wannan mai kama da mutanen ɓoyen fati. Lallai ma wato dai in ta fahimta Saudi da Yunusa ba ƙaramin shiri suka yi ba kafin su turo yarinyar nan, duba da yadda komai yake tafiya game da yarinyar daga kan Daɗi yanzu har gashi yaranta ma za su fara ɗawainiya da ita, kamar ba su ne suke nuna tsanar yarinyar ba a fili a bar mata su ta matansu fa. Ji su da yadda take ta kuka, ashe ma akan wannan ne take cewa ta zo yarinyar za ta kashe su. To saboda kawai ba a yi iskanci tuna ranar haihuwar ba ne a gidansu kowa. Lallai ma lallai ya zama dole ta ɗauki mataki don wannan yarinya da ganinta ba alkhairi ba ce, shegiya mai kama da ajana. Daɗi ne ce, kai amma yaran nan kun fiye shiririta wallahi. Kai yanzu Habib har da kai da girman ka aka yi wannan abin da kai. Habib da tun ɗazun ya yi zugum yana ta raba ido saboda tsoron Allah ya yi masa yawa, ya ma rasa gane inda batun ya dosa, sai da ya ji muryar Daɗi na faɗin, wallahi dai in an girma a san an girma, yanzu dai kun ajiye iyali dukanku ba yara ba ne, yanzu gashi ina zaman zamana kun taso ne akan wani shirme naku. Dukkan su shiru suka yi suka idanuwa, domin kuwa ba halin su ce ƙarya ne ba ba ne, aljanu da ke wurin su yi kulin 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 kubura da su.
Su ce sun sa son ta uwar ɗakin su. Don haka kowa ya shiga mirgina kai da raba ido. Ta kam Laila fatan da bai wuce ta bar gidan ba. Dan Allah Allah take a samu hanyar da za ta samu ta, ko da a ce makullin motar. Kai yanzu ko da ba makullin motar, ta tafi ta ɗauki ɗan taxi ya kai da gida ma tana buƙata. Dije ce ta katse kowa da tunaninsa, inda ta ce cikin yar shagwaba, "Daddy, ku taso ku kuma a yi da ku." "A'a, ni ba da ni ba," cewar Daddy. "Wannan aikin naku ne na yara, a daidai a dai bani ruwa ya ishe ni." Miƙewa Dije ta yi ta ɗauko masa goran ruwa, ta ɗauki kof ta zuba masa, inda ya karɓa yana kaiwa baki da niyyar sha, ya ji Nasir na faɗin, "Kada ka sha Daddy, please." Sauƙi sauƙi kofi ne kafin ya ce, "Saboda me?" Kafin ya bashi amsa, Dije ta ce, "Saboda tunaninsu akwai sanyi ne." "To babu wani sanyi. Ka ɗauka ka fi ni so, ka ɗauka ka fi ni son daɗin ne da zan bashi ruwan da zai cutar da shi? Ka ga ya Nasir, wallahi ba ruwana idan ka haɗu da fushin. Bari dai in yi shiru." Ta ƙarasa magana tare da kashe masa ido tana dariya ƙasa ƙasa. Ganin yadda ta yi ne ya sa shi yin gum da bakinsa. Mami da ke gefe duk tana lura da yadda komai ke faruwa. Ganin hakan ya sa ta sake ranta tare da faɗin, "O, wato daɗin ku kaɗai kuka sani, ni ko ta yi ma ba min ba. To ba damuwa, godiya nake." "A mami, wallahi ba haka ba ne," cewar Habib. "Mun ga kamar a ƙoshi kike, ba kya buƙata. Au dama ana gane mutum ya ƙoshi da ruwan kenan?" "A'a, no, ba haka ba ne. Bari in je in kawo miki," wani ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Duk tana hankalce da shi, hakan ya sa ta shiga nazarin tabbas akwai abin da ke faruwa, ɓoye mata suka yi. Dole ne kuma ta bincika, don haka sai ta matse tare da faɗin, "No, shi wannan ba na sha ba ne, ai duk sun yi expire," cewar Sajida. Da sai yanzu ta buɗe baki ta yi magana tun shigowarsu. Duk mami ta karanci halin da kowa ke ciki a cikin gidan. "Expire kuma duk kayan gurin?" "Eh wallahi," Habib ya faɗa da sauri. Musa ne ya miƙe tare da faɗin, "To ni fa zan koma bakin aiki," wanda a ransa yana fita haɗa kayansa zai yi ƙauye. Bai ko jira amsar kowa bai sa kai ya fita. Ai kuwa yana fita Dije ta bi bayansa. Yana gab da shiga ɗaki ya ji ta kira sunansa. Ai kuwa da gudu ya afka ɗakin, bai ko tsaya rufewa ba. Jiki na rawa da ɗaga labulen ɗakin ya ta tsaya daga waje kafin ta ɗan leƙo kanta ta ce, "Na san zuwa yanzu so kake ka bar gidan nan ko? To wallahi ka sake ka bar aiki a gidan nan ko ka sa kafar ka ka fita, sai na sa Inna Arnatu ta shanye mun kafafuwanka da hannayenka, in ga ta inda za ka moru. In ka Musa kuma to ka tafi." Tana gama faɗar hakan ta juya ta koma cikin gida. Musa ko kuka ya shiga ya har da sharɓar majina. Ganin hakan ba zai fishe shi ba, ya miƙe ya ɗauki buta ya ɗauro alwala, ya samu guri ya zauna, cewar gara ya dinga yin zama cikin tsarki. Gara ya dinga yin zama cikin tsarki da alwala shine kariya, domin in ba haka ba, tare da karanta Ayatul Kursi da Amana Rasulu a cikin duk zaman da zai, in ba haka ba akwai matsala. Tana shiga ta tarar da Daddy ya miƙe yana faɗin tafiya zai yi, don ita mami ta ce ya wuce sai an yi murna da ita. Jiki na rawa Laila ma ta miƙe ta jibi kayanta don ta samu hanyar kuɓuta. Ba wanda ta yi wa sallama ta fice. Daddy har ya kai bakin ƙofa ya tsinkayo muryar Habib na faɗin, "Am Daddy, dama maganar Khadija ne." Dakatawa Daddy ya yi tare da juyowa ɗauke da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Ai kada ka damu, ta yi min bayanin komai nan da ɗan can." Duk da yake da sauri Habib ya ce, "Daddy, baka fahimce ni bane, ina nufin batun." Sharaf Dije ta ce, "Wai batun zuwa makaranta? Ai na yi ma principal bayani, kada ka damu, na ce a dinga zuwa ɗauka ta." Da sauri Nasir ya ce, "A dinga zuwa ɗaukar ki kamar ya?" "Eh, ai kasancewar na dawo nan da zama shine na ga ba sai na yi wahalar ɗaukar min direba ba, kawai su dinga ɗauka ta da motar ina." "Gidan wa kika dawo da zama?" suka faɗa gaba ɗayansu cikin tashin hankali. Maganar ta a fuskokinsu, kowa yana bakinsa yana rawa. "Sai dai in gidan Nasir," cewar Habib. "A'a, gidanka dai." "A'a, gidanka dai." "A'a, naka dai." Jin suna neman kwafsa mata ya sa ta faɗin, "Kai brothers, me haka? In dai ni ce kada ku ɓata ranku, ina gidan kowa. Domin zan iya yi ne a nan kwana a nan, ko kuma in dinga kwana ɗaɗɗaya ko bibbiyu, don haka Daddy kada ka damu, bari in bi ka in kwaso sauran kayana da ya kamata. Tana gama faɗar haka ta fice ta yi wajen mota. Daddy kuwa juyawa ya ce, "To sarakan rigima, ni ba ruwana, ga ta nan ta raba muku rigimar ai." Ya sa kai ya fice ya bar su duk sai bugun zuciya suke. Mami da duk abun da ake yi bata ce ƙala ba, sai da Daddy ya fita kafin ta kalle su ta ce su zauna. Kowa ya zauna, ta ɗan jima kafin ta fara magana. Ta ce, "Ina son sanin abin da ke faruwa a gidan nan tsakanin jiya da yau, don idona ya gane min wasu. Ina son ga ƙarin bayani." Dukansu suka shiga rattaba mata bayanin kuwa. Jinjina kai ta shiga yi tare da nazari. Zuwa can ta nisa ta ce, "Idan na fahimta, wannan yarinyar annoba ce kenan a gida. Na san hanyar da zan bi, ba dai ta ce za ta dawo ba. To zan faɗa muku abin da za ku yi mata. Ta san za ta san ta dawo da zaman kamar yadda ta buƙata." Nan ta shiga yi musu bayani tare da faɗa musu matakin da ya kamata su ɗauka da zai sa DJ ta koma ƙauye da ƙafarta. Ta faɗa tare da yin ƙofa ta miƙe ta yi musu sallama ta fita. Su Habib suka biyo ta inda ta shiga motar Habib don ya maida ta gida. Ta ce ba za ta koma ba. Ita ko DJ ko da suka taho ita da Daddy, ta sanar da shi tana son ya sai mata waya ko da ƙarama ce don su dinga gaisawa tun da yanzu sun ɗan yi nisa. Ba musu kowa suka shiga wani shagon sai da waya ya siya mata ƙarama daidai ita, cewar sa sai ta gama sakandare kafin ya sai mata babba. Har da layi ya sai mata kafin suka wuce gida. Suna zuwa kuwa ta shiga haɗa kayanta. Basira ta yi kewar rabuwarsu, amma ta tausayawa su Habib da za su zauna da DJ. Komai nata sai da ta haɗa tsaf aka loda a mota ta shiga ita da Habu direba ta nufi gidan su Habib. Na san wasu ba sa fahimtar labarin, saboda ni karan kaina in ina karatun labarin baya ni na samu natsuwa, ina yin shirme, ina dariya ko. To shikenan, ku kaddara a ranku diraman nan ba a yi komai ba. Ni kuma na muku alƙawari duk wani abu na dariya zan cire shi, sai ku kaɗai ku yi dariyan. Zan ba ku labarin normal. Mu gama wannan na huɗu, na biyar za ku ji ta fine kamar yadda na faɗa muku insha Allah. Suna ƙarasawa gidan Habu ya shiga fito mata da kayanta, inda ta tsaya tunanin to ta ina za ta dosa, gidan Habib ko na Nasir. Kai, gidan ya Habib ya kamata in fara zuwa zama tukun. Musa mai gadi sai sinsin yake yi tare da ladabi da shi. Aka dinga jide kayan DJ zuwa ƙofar fat ɗin Habib. Kasancewar magariba ta yi yasa suna gama ajiye mata kayan suka juya shi da ba Habu don yin sallah. Ita ko DJ ta shiga knocking, ta jima tana bugawa amma shiru kake ji, ba a buɗe ba tun jiya. Tun da DJ na yin bugin marmari har ta koma yin na ƙarfi, amma still shiru. Jin ba'a da niyyar buɗewa ya sa ta juyawa ta nufi fat ɗin Nasir. Can ma bugun ta shiga still ba wanda ya buɗe. Ta jima a nan ɗin ma. Nan fa ran ‘yan mata ya fara ɓaci, wato ni za su yi wa haka ko? To ko ba sa so nan ne fadata, a zuciyarta ta faɗa. Tabbas da alama ba sa nan, don da suna nan ba za su ki buɗewa ba, ko da abin da ya faru ɗazu. Da wannan tunanin ta nemi guri ta zauna. Jin ana salar magariba ya sa ta miƙewa ta nufi bakin gate gurin su Musa, ta ɗauki buta ta yi alwala, ba ta ko tambaye shi mutanen gidan ba suna ciki ko ba sa ciki. Ta koma can gefe ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta tada sallah. Tana tayarwa ta ji ana danna hon ɗin. Musa mai gadi ya buɗe. Habib ne ya shigo, ai kuwa yana gama fakin ya fito ya nufi fat ɗinsa. A ƙofar ya ga kayan DJ, murmushi ya sake tare da fiddo wayar sai kira Sajida. Tana ɗagawa ya ce, "Zo ki buɗe, na dawo." Zuwa can sai ga ta nan ta buɗe masa, ya shiga suka mayar da ƙofa suka rufe. Sai da ta idar da sallar ta a nutse kafin ta miƙe ta nufi fat ɗin, ta kuma bugawa, shi ma still banza aka yi da ita. Ta gaji da bugu sannan ta nufi gun Musa take tambayar shi ko matan gidan ba sa nan ne. Nan yake shaida mata duk suna ciki. Zamewa ta yi ta zauna, a ranta ta ce, "Au, wato ni za a yi wa wulaƙanci don na nuna ina son zama, haha." Ta yi dariya kaɗan kafin ta ce, "Yasin za ku san kun yi min haka. Na san duk in don in koma gida ne, to wallahi ko kashe ne za ku yi ba inda za ni." Shi dai Musa nashi ido Don yanzu hirar ma da yake yi da ita ji yayi ba zai iya ba, don haka yana kallon ta yana dariya ita kaɗai. Bai ce ƙala ba, zuwa can ma ya shiga ɗakin sai ya banko kofan ya rufe. Bayan ya rufe gate ɗin kamar yadda ya saba. Ita ko DJ ko a jikinta sai ma tunanin da ta shiga yi na inda ya kamata ta kwana. Ta jima zaune a gurin har aka kira sallar isha'i, ta miƙe ta yi kafin ta kuma zama tana neman mafita. Zuwa can ta miƙe ta nufi gurin kayanta, jakarta ta zuge ta fito da wayarta da Daɗi ya siya mata. Gashi bata sa ta a caji ba, amma ai da akwai na ciki wanda batir ɗin ya zo da shi. Ta kunna ta yi amfani da ita haka ta wai ma uwar me ma za ta yi da ita, ta faɗa wa kanta a hasale. Ni ko na ce su DJ a huce haushi akan waya ne, domin dai an kulle gida, in ba dan an kulle gida baya kenan. Ya sallam ta faɗa fili nan ta shiga kauran sauran kayan tana jin su gefe guda har ta gama duk ta ƙaurar da su. Duk ranta ɓace yake, kawai tuna irin saƙar rashin mutuncin da za ta yi musu. Ta san sun shirya mata hakan ne, dukansu an faɗa musu ita tana jin tsoro ne. Wallahi nan za a kwana, nan za ta kwana. Ta san kafin gari ya waye za ta yi mafarkin irin abin da za ta musu. Don wannan tunanin ta shiga neman abin da za ta shimfiɗa ta kwanta. Ganin ba za ta samu ba ya sa ta ɗauko ɗan kwalinta da siket ɗinta don ba ta da zani. Ta shiga shimfiɗawa har ya ɗan yi tudu yadda za ta kwanta. Hijab babba ta ɗauka ta kwanta ta rufe ko ina na jikinta. Su kuwa su Nasir shawarar mami suka ɗauka, ita ta ce su yi mata hakan, ta san idan ta ga ba su buɗe ba dole ta koma gida. Ai don haka duk bugun da take yi suna jinta, sun san ita ce, don tun zuwan su babu, tun zuwan Tuhabu lokacin da suka zo ta ganta. Ita kuma Sajida Habib cewa yayi ta bari in ya dawo zai kira ta sai ta buɗe masa kawai. Don haka duk sun saki jiki. Zuwa yanzu Duje ta koma, don sun san dai duk ifiricinta ba za ta kwana a farfajiyar gidan ba ita kaɗai, ko da kuwa ita ce aljanar da kanta. Dije fa dare ya yi, baccin nan fa ba daɗi don sanyi ga ƙasan tile ɗin ga kuma sauro. Duk da ta rufe ko ina na jikinta, amma sai ta ji kamar suna bula hijabin jikinta, suna shiga suna cizonta, ga kukan da yake damunta da shi, duk ta rasa abun yi. "Oh, ni DJ na shiga uku," ta faɗa tana mai sosa ƙafarta da ta ji kamar sauro ya cije ta. "Wallahi da inda zan samu turmi, na rantse da Allah da sai na ɗauko shi cikin daren nan na shiga daka, ko da shinkafa ce, in ya so kowa kada ya rintsa." Ta ƙiyasta kalolin mugunta a ranta sun kai kala 50. A haka ta yi ta saƙa da warwara, tana ja musu Allah ya isa, tare da tunanin me za ta yi musu gobe ta wuce. Kuma wallahi ko da bala'i sai ta kwana cikin gidan nan. Tana ta wannan saƙar zuciyanta bacci ya yi sanda ya kwashe ta har aka yi sallah ba ta sani ba, sai da ta sanyin asuba ya kaɗa kafin ta tashi daga gari. Ta ga gari ya haske, salati ta yi tare da miƙa miƙa mai ƙarfi ta nufi ɗakin Musa. Tana zuwa ta tarar da buta bakin ƙofar, ta ɗauka ta yi ta zaga cikin fulawar sai fitsari kafin ta dawo ta yi alwala. Sai da ta yi sallah ta fara shirin zuwa school, duk da yunwa da take ji, gashi ko wanka ba ta yi ba jiya da daddare, bare kuma yanzu. Haka dai ta kimtsa don tana gudun makara, kasancewar yanzu suna SS3 ne, suna ta shirya shirye-shiryen zana SSCE. Gashi kuma dama DJ ba ta wasa da karatu duk iskancinta, don haka ta shirya ta da kanta, ta shirya kayanta a gefe har ta juya da niyyar tafiya, kuma sai ta tsaya jim. Dariya na ga ta yi kafin ta juya ta nufi gurin, ta nemi guri ta zauna ta shiga faɗin, "Wallahi na ma fasa zuwa school ɗin, in na tafi ai na bar baya da kura kenan." Ha ta saki dariya kafin na ga ta miƙe ta ciro wayarta ta kunna time ta duba ta ƙarfe 7:10. Don haka ta san duk inda masu gidan suke ya zuwa yanzu suna ta shirye-shiryen zuwa ofis. Don haka ta miƙe ta shiga zagaye zagaye a gidan, ko me take nema oho, ni dai na ga tana ta yawo. Ta jima tana zagaye gidan kafin daga baya ta ga wata igiya ɗaure daga bayan ɗakinta, alama ta shanya ce. Don haka ta je ta fara ƙoƙarin kuntowa.
Ta sha wuya kafin ta kunce, ai kuwa tana zuwa ta shiga dariya tare da nazarin ta ina za ta fara. Ƙofar ta kalla, ai kuwa nan ta shiga neman salon da za ta yi. Ƙaramar jakarta ta buɗe, ta ɗauko kifiyar tsifa, nan ta shiga turawa gurin makullin. Ta jima tana maƙwalƙwaya har da cije baki.
Ƙofar ta kalla, aiko nan ta shiga neman salon da za ta yi. Ƙaramar jakarta ta buɗe, ta ɗauko kifiyar tsifa, nan ta shiga turawa guri makullin. Ta jima tana maƙwalƙwayawa, haɗawa cije baki kuwa, har sai da ta ji wani abu ya yi ‘yar ƙara kafin ta zare kibiyar, wadda ita kanta don wahala da aka bata sai da ta malƙwaƙwaye gaba ɗaya, don irin ma mai ƙwarin nan ce. Kusan sai da ta tabbatar ta gama lalata inda makullin zai iya shiga kafin ta fara neman dabarar ɗaure ƙofar. Wata irin ɗauri ta yi wa ƙofar na fitar hankali, wanda ita kanta in an ce ta faɗi ta inda ta fara ba za ta iya ba. Tana gamawa ta koma part ɗin nasu, shi ma yadda ta yi wa Habib ɗin haka ta yi musu. Duk ta haɗa zufa sai da ta kammala kafin ta tsaya ta riƙe ƙugu ta shiga faɗin, "Yau sai in ga yadda za ku bi ku fito, wallahi sai kun san na kwana a waje. Na ga mai zuwa ya buɗe muku," ta faɗa tana haki kamar mai shirin yin dambe. Su kuwa dukansu suna ciki suna shiri don yau suna da mitin da za su yi, don haka suka yi waya akan kowa ya shirya cikin lokaci. San sun manta ma da wata wai a badije, domin sun gama mantuwa wai tana waje. To lallai kan to anan za mu dakata. Kamar yadda na gaya muku, littafi na biyar zan yi bakin ƙoƙari na gana kunshe dariyar nema domin abubuwan da za ta yi. Zan kawo muku yadda za ku fahimta. Yanzu ni na daina fahimta, tunda da ni nake fahimta, ko ba fahimta kuke ba ku. To ku yi haƙuri, mu haɗu a na biyar don jin yadda za ta kaya.